Alaikum. Amin wa alaikum. A'a. To, sannu da zuwa. Bismillah. Dama wai na ɗauko ɗan share gun in zauna. Sannu da zuwa.
Yawa sannu. Ina wuni?
Lafiya ƙalau, lafiya lau.
Wallahi ba wani abu ya kani ba, na zo ne mu jajanta ma juna.
Me ya faru?
Kin jira shiga ciki ne da ita?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wa zai ma mahaukaciya ciki?
Zai wuce bakon mahaukacin nan ne da suke tare da shi ko da yaushe?
Tab. Amma ko idan shi ya mata ciki, lallai ko sai dai ka kalli ɗan adam a riga. Me lafiya ma yanzu ya ta karike da ɗabare mahaukaciya. Ai ko babu inda za a yi ta ciki har ta aihu ina raye. Dan me? Me yasa? Dan morarsa za ta yi? Abinda idan ma ta haifa duniya ce za ta ɗauka? Me za ta yi da shi?
To, ni dai bari in ji sai an jima.
To shi kenan, sai an jima.
Gugu, ina yake sauri zaki?
Kai nake nema dama.
To, me faru ne?
Ai babban abu ya faru, wannan yarinya dai mahaukaciya ciki.
Ciki? Ciki ba kika ce?
Ciki.
To, waye mata ciki?
Ni dai ina kyautata zaton cewa wannan mahaukacin da ya shigo garin nan shi ya mata cikin nan.
To yanzu gogo, kin san fa matsalar nan yadda abubuwan da suke. Me abin yi yanzu?
Ai abin yi kenan, mun sai da zaune mun saye tsaye.
Subhanallahi, subhanallahi. Magana ta lalace. Yanzu abin da za a yi, ki je ina zuwa.
Dan Allah ka
Babu damu, inda ki je ina zuwa. Ciki.
Kai, ƙarya kake, kai ba mahaukaci ba ne. Tunda har ka san daɗin mace. Idan baka bar garin nan ba sai ne ajalinka. Kai kenan ba dare ba rana ka tare da ita. Sai da safe ka ce kai mahaukaci ne. To idan baka bar garin nan ba sai ne ajalinka, barin gaya maka.
Eh, ina jin.
Ina gaya maka, na ji kukanta, na tabbata mahaukacin nan shi yake. Ƙwarai kuwa, maganar ka gaskiya ne, saboda ba dare ba rana kullum suna tare.
Kai, kai, gaskiya ina kokonto a ce wannan bakon mahaukaci shi zai mara shi da wannan mummunan duka. Gaskiya ina kokonto ba shi.
Kawo Musa, kawo Musa, wannan bakon mahaukaci shi ya rinka ce bai ta ji ba garin kwatanta. Ka gani da ya rinka ce bai mun ko ya rinka rutsa min sanda, sanda ya rinka rutsa min, ka gani da goshi na ya zama. Wannan bakon mahaukacin shi ne.
Subhanallah! Subhanallah! Kai, ku zo ku riƙe shi! Kai, kai, kai! Ji! Ji!
Shi ne. Shi ne.
Dakata! Dakata!
Shi ne.
Jinan bakin kulki kake kowa ne? Ban so sake ganin ka, ka fita daga idona. Don haka ka tafi ka bar nan, ka fita mun daga.
Ba ni ba ne.
Ka fita bakin kulki nace ko? Tattare na kai na ka bar mun nan. Ku riƙe shi, ku riƙe shi mana haba. Ku shiga da shi. Ku shiga da shi, ku shiga da shi.
Ya kamata ki min bayanin wake da alhaki a cikin wannan ciki naki. Gaskiya. Don saboda kin san mace mai ciki tana cikin wani siratsi. Yaya? Ah, abu ya so.
Na riƙe ni.
Sannu, menene? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na kwankwaso.
Sannu. Ita salati. Haihuwar ta zo.
Rike ni.
Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Inna lillahi. Inna lillahi. Ita salati, salati zaki yi.
Bayana.
Sannu.
Dama Baffa Rashida ne ya aiko ni. Ya ce in gaya miki idan Allah ya dawo da shi daga balaguran da ya yi, zai zo a yi maganan rabon gado na Rashida. Za a baki timinin takabaki, sai a ba ma yarinya kuma dukiyar da mahaifinta ya bari. Sannan kuma ya ce na gaya miki Rashida idan Allah ya dawo da shi zai ɗauke ta, za ta koma gidan mu da zama har Allah ya kawo mata miji ta yi aure.
Mutuwa mai tonan silili. Dan Allah dan Annabi ki gaya mishi. A zo a raba gado a ba kowa abin da ya sawwaka. Amma dan Allah kar a raba ni da Rashida. Dan Allah. Tun Rashida tana karama nake tare da ita. Kar ku yi ƙoƙarin raba ni da Rashida dan Allah. Rashida, ko ba kya son zama da ni ne?
Shi kenan, Allah ya dawo da shi lafiya, zan shawarce shi.
To na gode.
Allah ya ji kan mahaifinta.
Na gode, dan Allah ki gaya mishi, dan Allah. Kar ya raba ni da Rashida, ina buƙatar Rashida a tare da ni.
Rashida, har yanzu baki ce da ni komai ba. Na jinkirta na baki damar ki. Ko za ki canja ra'ayinki akan muradin da nake da shi a kanki. Amma har yanzu kin ki cewa komai.
Ai ni ba yar iska ba ce. Da har zan tsaya in shawara da zuciyata akan wannan muradin da kake nema. Idan har dan wannan ne, wallahi ba za ka taɓa samun sa ba.
To Rashida, ina ta binki da lallama amma na ga ƙarshen da sai mun ƙare da tsiya da ke. Kar ki manta ba, namiji ina bin duk hanyar da zai bi dan ya mallaki mace.
Ai za ka bi duk wata mace a ƙauyen nan ka samu biyan buƙatar ka, amma ba za ka taɓa samu a guri na.
Rashida, ki canja ra'ayi, har yanzu ina baki dama ki ba.
Wai me yasa kake rayuwa kamar irin dabbobi?
Rashida, ni ke siffantawa da dabba?
Ya ba zan siffanta ka da dabba ba. Ai matsayinka da dabba kawai siffan kamanni ne. In ba dan haka ba, ba abun da ya raba ka da dabba.
Rashida, na siffanta da dabba?
Ni dai ina jawo hankalinki Rashida, ki a hankali da shirin sarkin nan. Kin san mashirantin mutum ne. Duk hanyar da zai wulaƙanta mace wallahi yakan bi ta. Don haka abin da nake so da ke, ki taka tsantsan da shi.
Ni abin yana bani mamaki. Wani kaɗai ce mace a garin nan da zai dinga bina yana bibiya ta. Ko dai yana takama shi sarki ne, shi sa ke cin karensa babu babbaka. Wallahi sai na wulaƙanta shi in har ya kuskure ce zai matsa min a garin nan. Duk sanda ya ƙara tare min hanya, sai na wulaƙanta shi ko a gaban waye.
Wawu ya sakariya. Kina hauka ne? Da sarki zai ce yana son ki, ki wulaƙanta shi ki gagara ba shi haɗin kai? Me kike gadara da shi? A duk cikin garin nan kin fi sauran 'yan matan ne? A cikin su ya ce sai ke yake so?
Haba gogo. Bai kamata ki dinga gaya min irin waɗannan kalaman ba. Ke dai kamata ki tsare min mutunci na. Ki ɗora na hanyar gaskiya sai ki cin basarki.
Rufe mun baki. Ina magana kina mayar min. To baki isa ba. Har sarki zai ce yana son ki, ki ce wai ke kina da zaɓi. Mecece zaɓin ki? Ko kuma meye gadaran ki? Hanya kenan mafi sauƙi. Ki amince da buƙatun sarki. Saboda kuɗi sai kin gaji da karɓar su. Dan me zaki min zagon ƙasa? Ke ba ma abin alfahari ba ne a gurin ki?
Me gari? Me gari su kutun ya ce yana son ki. Dama tana zuwa muku kuyi wasa da damar da kuka samu. To da zamani na ne mai gari ya ce yana so na. Duk garin nan sai na ga dama in kula wani, haka zan rinka tafiya da kaina a sama. Kamar ni ce mai garin. To ki dawo hanya. Dan ku ni ma yanzu nan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Zan je in bashi haƙuri da abin da ya faru kuma ya ci gaba da zuwa zance a duk lokacin da yake so.
Goggo, ni na sani ke ce kaɗai za ki iya share mun hawaye na.
Na'am. Haka ne. Amma kafin in ce wani abu dai ina baka haƙuri da abubuwan da suka faru. Kuma a yanzu haka maganar nan da nake maka, na riga na magance komai, na yi maganin komai, na tsaya akan komai. Ka kwantar da hankalinka, nan ba da jimawa ba Allah da burinka zai cika.
Na ji daɗin haka. Ki je, zan zo in same ki. Duk abin da ake ciki za ki ci.
To shikenan, na gode.
Ga wannan. Zan fara taɓawa tukuna.
Na gode, Allah ya saka.
A gaida gida. Ki Hamsa. Wuce da ruwanki. Gimbiya, gimbiya. To gimbiya, mun yi magana da Gwaggo, ta ce na yi haƙuri in zo in ci gaba da neman aurenki. Don haka kuma na san za ki yarda da buƙata ta ki aure ni. Rashida, idan kuma kina ganin ba za ki iya aure na ba, to ki bar ni cika burina a kanki.
Allah ya sauwaƙe, barin gaya maka ji. Barin gaya maka. Ni na fi ƙarfin ka wallahi tallahi. An gaya maka irin wa'annan matan naku ne? To dama na gaya maka cewa idan har ka ƙara tare na hanya, wallahi suna wulaƙanta ka ko a gaban waye. Kana ji ko? An gaya maka ni irin wa'annan matan naku ne wanda za ku tare su a koda yaushe ku yi abin da kuke so? To ni na fi ƙarfin ka wallahi tallahi, ni Rashida.
Rashida, ni za ki wulaƙanta? Saboda na bujiro miki da wannan maganar, to wallahi tallahi tun da kika mare ni kin mare mutunci ki, kuma sai na wulaƙanta ki a garin nan. Kai!
Ban so kika mari wannan mutumin ba. Dan mugu ne zai ɗauki mataki akan ki mummuna. Ke dai ki hankali, abin da nake so da ke ki samu manya su shiga lamarin nan.
Ko me zai yi ya je yi. Wulaƙanci kuma yanzu ya fara gani. To ma dan me zai dinga nema na da sharri? Hansa kenan. Ba wasu manya ya shiga wannan lamarin. Ni ma kaina zan koya masa hankali da darasi. Wallahi sai ya san cewa ya haɗu da mace.
Gogo! Gogo!
Haba goggo, haba goggo. Daga hannu ta mare ni faso har sau biyu. Ki faɗa min ko nawa ne zan baki don wulaƙanta wulaƙancin da Rashida ta mun. Wataƙila yin haka zai sa in cika burina na aurenta da nake so.
Ranka ya daɗe. Idan wannan ne, kar ka damu. Ni duk na san ƙulle-ƙullen da zan yi da tuggu da sai burinka ya cika. Insha Allah nan ba da jimawa.
Goggo, idan kika mun haka, Zan yawaita baki kyauta wanda har sai kin gaji da karɓa.
Na gode ranka ya daɗe. Allah ya ƙara wa dodo ganin nesa.
Ki ƙara himma gwaggo.
Insha Allah.
Ki cika min burina gwaggo.
Burinka zai cika nan ba da jimawa ba mai martaba. Na gode. A'a, alhamdulillah, ashe nan kika tawo? Ai ban taba ganin irin wannan abin al'ajabi ba, ashe nan kika tawo?
Gogo, me yake faruwa ne?
Ta tashi a bacci kawai firgit na ga ta zabura. Ina taɓa ta ta ruga da gudu ta fito. Ina ga mummunan mafarki ta yi ta fito da gudu.
Mafarki? To ko mafarkin na yi ne?
Tabbas mafarki kika yi. Shi yasa na ce idan zaki kwanta ki yawaita addu'a. Addu'a isayful mu'minin. Idan kika yi addu'a kika kwanta, insha Allah babu abin da zai same ki. Mugayen mafarkan nan duk ba za su same ki ba. Ku ce mu tafi gida.
A'a, gogo, da kin barta ta kwana a nan, tunda na ga hankalinta a tashe yake.
A'a, kin gani fa ba zan bar ta ta kwana ba. Saboda ni ma idan na je gidan ba iya kwanciya ni kadai zan yi ba. Ba daɗin zaman zan ji ba. Mu je Rashida. Sai an jima.
Sai da safe.
To yanzu kina ji? Ki shiga ciki. Ki rarrafa ko ina. Ko da kin ji sallama kar ki buɗe. Sai in murya ta kika ji na ce ki buɗe. Dan zan je gidan malam yanzu in karɓo miki ƴan rubutu da hayaƙi ki yi saboda razana da kike, kin ji? Maza je ki kwanta Rashida. Yawwa, je ki kwanta, kin ji? Ki rufe ƙofa fa. To. Ko waye yayi sallama kar ki buɗe sai in murya ta kika ji.
Zan je in gaya ki da kawu da limamin garin nan cewa da ki aka haɗa baki sarkin garin nan ya cuce ni. Aka cutar da budurci na ya mace.
Rashida, ki haƙuri. Wannan abin da ya faru sharrin shaiɗan ne. Duk shaiɗan ne ya sani dai wannan abin da san abin duniya Rashida. Ki haƙuri. Dan Allah, Rashida, idan kika gaya musu mutunci na da daraja na a garin nan zai zube.
Me kike nufi? Kina nufin kenan mutuncin na ba mutunci ba ne? Kin zubar min da mutunci? Ki kina ƙoƙarin kiyan kare miki naki mutuncin kenan ko? To wallahi ba zan taɓa yafe miki ba.
Rashida, ba wai na ki ba, to ki yi haƙuri. Ko da za ki gaya musu, ki bari gari ya waye. Ki je ki kwanta dan Allah. Har gari.
Ba zan iya kwanciya da ke a cikin gidan nan ba. Wallahi ba zan taɓa iya bacci da ke a cikin gidan nan ba. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata.
Ki yi haƙuri Rashida. Rashida.
Ina so in sake jin ɗuriyanta a doron ƙasa taɓa taɓat. Ba na so in ji labarin tana ciki. Ba ta ciki. Ina ta yi? Ina ta yi? Bakin kulki. Bakin kulki. Kar ka bata da rai sai ka ga bayanta. Matsiyaciya, ashe kina da bakin a kai.
Allah da hannun ka taimake ni ka kai ni gidan kawuna. Dan Allah. Da Allah dan Allah ka taimake ni. Nana! Wayo!
Boka mai kunkule. Na zo ka min aikin marasa imani ne. So nake a sarbanta Rashida ko kuma a lalata mata rayuwarta.
Aiki zai yiwu, amma mafita ɗaya ne, sai dai a haukatar miki da ita. Makarin kuma idan ta ɗauki ciki ta aihu, da ki haukace da ke da wanda ya mata cikin har iyaka rayuwarki.
Boka, ka yi aikinka kawai, ka haukata ta. Idan ta haukace waye ma har zai ga mahaukaciya ya mata ciki, wa ma zai sha'awanta?
Baba Talatu! Baba Talatu! Baba Talatu!
Rashida, me ya faru?
Baba Talatu, sarki kuwa? Sarki.
Me ya faru? Rashida, Rashida, lafiyanki kuwa? Rashida, me yake faruwa da ke?
Lafiyar shi kalau zanzan yake.
Rashida, me yake faruwa?
Daidai yake Wallahi tallahi daidai yake sarki. Sarki ba?
Rashida, wai me yake faruwa ne? Rashida, ha? Rashida, lafiya? Me ya faru? Rashida, Rashida.
Haba gogo, haba gogo, ke kika faɗa min tun lokacin da bakin kulki je ɗaukar rai baya kuskure, amma ga shi yarinyar nan ta shiga har watan aihuwanta ya kasa kashe ta.
Allah shi baka yawan rai. Abin da yake faruwa, wannan shegen bakon mahaukacin da ya zo shi yake hana ruwa gudu. Amma yau ya tabbatar min da cewa a cikin daren yau za mu ji mummunan labari.
Shikenan, Allah ya sa mu ji alheri. Ga wannan ki ƙara mana yadda kike ƙara mana.
Allah ya ƙara maka yawan rai. Wannan kuɗin da ka bani ranka ya daɗe, sai na ji ya ƙara ma zuciya ta rashin imani. Ina tabbatar maka a cikin daren nan yau zai cika aikinsa.
Ya iya tafiya.
Na gode ranka ya
Ba matsala, ba matsala.
Sai kun kule! Sai kun kule! Waka! Waka!
Sannu. Sannu. Sannu.
Lafiya na ga ka shigo a fusace haka?
Wani hali ake ciki ne?
Kamar na me fa?
Yarinyar nan gashi nan tana kan naƙuda. Aihuwa ko yau ko gobe.
Babban magana ɗan sanda ya ga gawan soja. Ai ko ba za mu taɓa bari ta haihu ba.
Amin wa alaikum salam.
Yalla Allah ya jaza bani. Allah ya jaza bani yalla bai. Albishiru. Wani abin alheri ne ya faru na taso da gudu har tuntube nake zo sanar.
To,
Kamar menene kenan?
To yanzu dai Farashida tana kan ruwa. Haihuwa ko yanzu nan da na fito ba na mamaki yanzu koma je an ce a yi ne a samu haihuwa.
To Allah ya sauke ta lafiya.
Amin amin.
Shikenan je ka je ka je ka.
Wanda abin alheri.
Gogo. Ya na kake tsirara? Ya na kake tsirara?
Da buhuna a jiki.
A ga ki tsirara. A ga shi kina tsirara. Wani sami. Ke zama ana ja zamani. Ana ja zamani.
A abin ya ƙarfi na.
Ana ja zamani. A ga kina tsirara.
Da buhuna a jiki.
Ga kina tsirara.
Da buhuna a jiki.
Allah ga kina tsirara.
Da buhuna a jiki. Da sarauta na zama sarki. Dole in na faɗa ko a garin nan yake ciki. Ranki ya daɗe su. Allah ta zamanin kowa a garin nan.
Ga kina tsirara. Ga kina tsirara.
Ba zan iya tuna komai ba. Illa na san dai an ɗauke ni an kai ni ɗakin matata. Ina matsayin ango. Me sunan wannan garin da nake?
Za ka san sunan wannan gari. Amma ina son sanar da kai cewa yau kimanin shekara ɗaya kenan da wata ɗaya kana wannan gari. Kuma ka gode Allah. Allah ya baka lafiya yanzu ka zama cikakken mai hankali ba mara hankali ba. Za ka koma garinku kamar yadda kake so. Amma ina so za a ɗaura muku aure da Rashida tukuna.
To ai, a taimaka min da 'yan uzuri.
Ba damuwa.
Idris, ina kake nufin zaka tafi ka bar ni? Kana nufin tafiya zaka yi? Ka manta yadda 'yan garin nan suke kallon mu? Yanzu idan ka tafi kana nufin wa zai aure ni?
Ki haƙuri. Duk abin da ya faru tsakanin da ke ki ɗauka kamar mafarki. Allah ya ƙaddara hakan zai faru. Ba na jin kuma akwai wanda zai hana faruwar haka.
Ai mafarki magana ce wacce ta riga ta wuce.
Yaron nan Allah ya mishi cika.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh?
Ashe ciwon ba na tashi ba ne.
Idris, za ka iya koma garinku. Dan ji nake kamar ana hura ma jikina wuta dan duk jikina ciwo yake yi. Gani nake ba zan ƙara rayuwa a duniyan Allah nan ba.
Kar ki ci haka. Rashida, zan dawo da nuri ki to. Amma kafin tafi, zan tsaya a yi wa yaran sutura.
Soyayya tana raina.
Ya kika je kika daɗe? Kin san fa lokaci ya riga ya kusa na walimar. Akwai wani abu da ake jira ne ko?
Eh, lemun ne bai isa ba. Ya kamata a ƙara kamar crate 5, ina ganin zai wadata.
Shikenan. Amma waɗannan kayan da kika sa sun fito da tsarin jikinki da kyau.
Haƙuri za ka yi, daren yau ne za a kawo ka ɗaki.
Kin yi gaskiya. Amma in kika duba a yanzu ne muharramin ki da tana an daura aure ko?
A al'adance, haƙuri ya kamata mu yi har a rako ka cikin ɗaki. A addinance kuma, na riga na zama matarka tunda an ɗaura mana aure a yau. Ba ni da hurumin da zan yi jayayya da kai.
Yawwa, kin gani? Allah sarki. Hakika wannan ɗana ne na sunna. Ba na zargin ta.
Ikon Allah.
Amin alaikum salam.
Maryam, ki yi haƙuri kin ji? Ki yafe mana akan zargin da muke miki. Kin ji?
Haka Allah yake ikonsa. Ina shahidi ke?
Shahid ba da lafiya.
Sani Allah ya baka lafiya.
Ɗan uwana, mutuwa zan yi. Ka yafe mu. Na cuci kaina. Na zalunci kaina. Na biya wasan zuciya. Shi ina nadama lokacin da ba ta da amfani.
Ka daina faɗin wannan maganar, kaji. Za ka warke kuma za mu ci gaba da rayuwa. Ka ji ko?
Kai mutuwa zan yi.
Ke ɗaya ce a cikin raina tilo, ba na sauyi. Na yi rukon ƙauna da abar suna, zuciya ke na saka.
Kai ɗaya ne a cikin raina tilo, ba na sauyi. Na yi riƙon ƙauna da abin suna, zuciya kai na saka. Zuciya in ta ga wanda take ƙauna ba ta sauyi. Dan asalin soyayya sa'a ce mai karya shiga.
A mataki ɗaya ni na yi duba, fage na san ki a nan kwana saba. Karki sake ni na afka koko ba, domin ki na yi rawa har na taka.
Yau zan gabatar miki ɗan uwana wanda na sha gaya miki cewa koyaushe muna tare da shi, kuma komai nake shi ke da yana kai. Wanda zan iya sadaukar mai da komai ma a rayuwa.
Kana nufin har da ni kenan?
Idan ya ce yana so, dole mu haƙura mun mai.
To ban gan ku tare ba ai.
Karki da mu, za ki gan shi yanzu. Ka ƙara so. Wannan shine ɗan uwana Shahid. Shahid. Ya Maryam.
Amincin Allah a gare ku ya masoyan juna.
Allah sarki. San da zuwa Malam Shahid.
Wato yallaɓai, a kullum ƙara burge ni kake wajen iya fahimtar abin da ya dace da kai. Tabbas kun dace, kuma ina muku fatan alkhairi.
Na gode. Ki ce kuma bikin yi shiru.
Ina ga kunyata take ji, kasancewar yau ita ce rana ta farkon haɗuwar mu. Ni zan koma mota na jira ka. Hajiya Maryam, idan kin je ki gaida mutanen gida.
Allah ya kiyaye hanya.
Ina so ki faɗa masa, ni ne zaɓinki, ni ne wanda kike so ki aura.
Ba zai yiwu ba. Ba zan iya butulci ga wanda ya yi min adalci. Dama kana so na ka guje ni?
Ban guje ki ba Maryam. Na tsinci kaina cikin damuwa da ruɗani irin ta rayuwa.
Wato ina faɗa miki, na keke waya ko ina ban samu labari ba. Na je ƙananan asibitoci da kuma manya. Ko da Allah zai sa wani dalili ya sa an zo asibitin, babu labari. Sa'an nan kuma na je wajen hukumar 'yan sanda, su ma na zaga ofishinsu shi ma nan babu labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kace mun dai babu labari. Dan nawa guda ɗaya kenan da na mallaka a duniya. Ya halaka.
Ki daina kuka, ba wai saurin yanke hukunci za a masa ba, ba za mu tabbatar da haka ba. Idan dai Allah ya sa zuwa an jima na samu na kintsa na yi la'asar, to zan sake komawa, da izinin Allah za mu iya samo labarinsa. Ki
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma maganar ko ya halaka ba za mu zartar da hukunci a wannan ba. Ki haƙuri.
Ya wallahi na gaji. Ya wannan ya ishe ni haka. Shekara 2 kenan ana abu ɗaya. Wai a ce a ƙasar na aiki gagarin ɗan talaka.
Ai ka san duk abin da Allah ya kaddara wa bawansa, to da saninsa. Ka gane ko? Saboda haka ni na ji daɗi, na gode wa Allah da ya sa ka gama karatunka kuma ka samu tarbiyyar da na baka. Allah ya nitsan man da kai, ka shiru ka yi karatunka. Na ma mahaifinka yana nan. Da shi ma zai ji daɗin gama karatun nan naka.
Ki haƙuri ki daina kuka inna. Allah ya ji kansa da rahama.
Amin, amin. Allah ya maka albarka.
Zo da shi. Baba, shi wannan da kace shine yaronka?
Kwarai da gaske, shi ne.
Shi ne, mun je rai. Kuma yaronka mun kama shi tare da masu shaye-shaye. Kenan shi ma yana shaye-shaye.
To yanzu ofisa, za a yi in samu belinsa?
Kai, gaskiya ba da bail nashi yanzu ba zai yi ba. Domin IPO da ke bincike case nashi baya nan yanzu. Kuma na biyu, DCO namu shi ma baya nan yanzu. So amma abin da za ka yi, za ka je ka dawo.
To yanzu zuwa wani lokaci kenan zan yi dawo?
Eh, zuwa ƙarfe 5. Sai da sa kamar da shi. Kamar da shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Maman Shahid.
Malam Abu, ya ba wani labari?
An dace. Sai dai kuma abin da yake a ƙasa shine a police station aka same su. Kuma na je na tarar shi police yana gaya mun cewa an kama su ne a wajen shaye-shaye.
Shaye-shaye? Wallahi ƙarya ne, ni ɗana baya shaye-shaye.
Kuma me dai yanzu dai abin da ya fi dacewa shine a sanya za a yi aje a fito da su. Wannan shine kawai mafita. Ya Shahid zai dawo gida. Shi IPO ma da kes ɗin yake hannunsa baya nan ne, domin da yana nan sai dai ki gama mun dawo gida da shi. Yanzu na zo gida ne in samu ɗan kintsa in yi sallar la'asar, sannan sai in koma police station ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shai yanzu har ya fara shaye-shaye, yanzu abin da zai mun kenan a duniya shai. Damuwar shai ya ga ya fara shaye-shaye.
Umma! Kada ki ma haka. Ki san ba zan taɓa aikata wannan laifin ba. Baba, Umma ba ta mutu ba. Mu kai ta asibiti.
Shahid, ka yi haƙuri. Mahaifiyarka Allah ya riga ya mata rasuwa. Kuma ka sani kowane rai ita mutuwa ƙaddara ce a gare shi. Sai dai kawai mu yi fatan Allah ya sada ta da rahama.
Umma, kada ki ma haka Umma. Umma, wallahi ba aikata wannan laifin ba. Ba aikata wannan laifin ba Umma. Umma. Umma.
Shahid, ya na ganka kuma da jaka, ina kake so ka je?
Baba, Baba, ba zan iya zama a gidan nan ba. Shi yasa na yanke hukuncin zan tafi. Dama na fito ne domin sanar da kai.
Haba Shahid, ya kamata ka yi haƙuri ka zauna a ɗakin da mahaifiyarka ta yi rayuwa. Kuma ni na mallakar mata wannan ɗakin ba tare da ina karɓar komai daga gare ta ba. Kai ma ina so ka sani, zan mallakar ma wannan ɗakin ka zauna ba tare da na karɓi komai daga gare ka ba, har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai sauwaƙe maka. Kai ma ka mallaki naka.
Baba, Kullum idan na shigo gidan nan sai na ga kamar zan ga mahaifiyata. Idan na rufe idanuna ita kaɗai nake gani. Idan dare ya yi ba na iya bacci. Wallahi baba, ina cikin tashin hankali.
To yanzu Shahid, idan ka tafi ina za ka je?
Duk inda na je, idan na samu guri zan dawo in gaya maka inda nake.
To shikenan. Allah ya sa duk inda kafarka za ta taka. Allah ya tsare ka da dukkan wani sharri. Allah kuma ya kare ka.
Amin baba. Na gode. Tun da na bar gida, ban zame ko ina ba sai gidanku. Ina zuwa na tarar kun tashi. Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina domin na samu labarin inda kuka koma, amma hakan bai samu ba.
Umma shaida.
Shahid, ina kika ga Shahid kuma?
Ya dawo, sai dai a fasa aure na da Idris.
Yanzu haka shigo wankin nan kun haɗu da shi? A'a, magana aure kan a fasa shi bata taso.
Umma ya zo yana nan akan bakan shi Umma.
Na. Ai kaddara insha Allah auren ki da Idris kamar an yi an gama. Ki shiru da na kuka share hawaye. Ki haƙuri, shiru, shiru, ki shiru, ki haƙuri. Ki daina kuka.
Tsaya tsaya. Dan tsito ba da kai nake ba. Ba na son rigima. Ina so in tabbatar ma cewa aikinka ya tabbata kuma zai haukace. Sannan ka sani makarin wannan hauka nashi kada ka kuskura ya ji kukan jariri. Wato kuma jaririn sabon haihuwa. Kuma shawaran da zan baka a nan, aikinka yana da matuƙar wahala kuma akwai hatsarin gaske a ciki. Ina mai baka shawara ka haƙura domin rayuwarka ta zama cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
Ni dai boka ka taimake ni a haukatar mun da shi. Ni kuma na samu na aure ta. Domin ina cikin damuwa. Wallahi ba shi ya dace da ya aure Maryam. Kuma ma ta ya za a yi ya ji kukan sabon haihuwa yana hauka?
Tsarin tsamagi. Ba aikinka ba ne. Zan sa ya zuƙe ma ido. To shi kenan zan maka aikin a haka. Tunda ka zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira. An gama. Aikinka ya gamu, hauka sunan shi ma kenan. Ya haukace. Haka yanzu na sallame ka. Za ka fita da baya, ka ɗangele kafarka ɗaya. Ka yi waje. Kuma kai hankali akwai duna a nan. Kana taka shi zai fara aiki a kanka. Aje!
To sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Na yafe maka ga Allah duniya da lahira. Inna lillahi.
Allah ya ji kanka.
Ke ɗaya ce a cikin raina tilo, ba na sauyi. Na yi rukon ƙauna da abar suna, zuciya ke